Akwai so a yi mana bayani ne malam a game da cin abincin Kirsimeti.
Eh. Ya tambayar kenan?
Saboda akwai wasu wanda
Ya tambayan kenan?
Iya tambayan kenan malam, ina so in sani wannan saboda akwai wasu wanda gaskiya su ba su samu irin saƙonni sosai wanda za su tabbatar da haka ba. Ni na ce musu a inda na sani ba a ci, amma ina so in ji ƙarin bayani daga gare ka malam yanda zan musu bayani yanda ya kamata. Ai alhamdulillah yau na ji daɗi sosai wallahi.
Eh, na ƙarin bayan dan maka a nan shine abincinsu wadda ba a yi shi da wata manufa ba ya halatta. Abincinsu na yau da kullum wadda suke ci, yankansu na yau da kullum ya halatta. Amma na wannan bikin da suke yi wadda su kansu ma Annabi Isa bai yi shi ba, bai ci a yi shi ba. Biki ne wadda su ma ƙari suka yi, in kace su kawo maka shi a littafi babu. To a sakamakon haka Ibn Taymiyyah na cewa da suke ba da fatawan cewa ba a ce wadda aka yi dan wannan biki din. Daidai yake da maulidi wadda manzo Allah bai yi ba, bai ci a yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'i ba su yi ba, daga baya aka kirkire shi. To duk wata ibada ko da aka kirkire ta bayan annabin da ya zo da ita ya tafi, to ba za ta zama ibada ba. In dai sai da annabin ya gama yayinsa, ya isar da saƙo, ya isar da addini, aka kirkiro ta, to babu lada, ba zai zama addini ba kuma. Haka kamar maulidi ne mu a wurinmu. Manzo Allah bayan ya tafi, sahabbai sun tafi, tabi'i sun tafi, tabi'i tabi'i sun kai, sai a shekara ta huɗu ma bayan hijira tukuna. An shekara 400 ana addini kafin a kirkiro maulidi, to dai ya zama ibada. Bayan tun manzo Allah yana raye aka ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce farkon aya ma Allah ya ce al-yawma isal ladina kafaru min dinikum wala takshawhum wa khshawni. Sai zaki ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya ce yau kafirai sun tsaye da tsammani ba za su samu galba akan addinin ku ba. Haka Allah ya ce kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Sai Allah ya sake cewa a yau na cika muku addinin musulunci ya cika cip cip, duk wata ni'ima kuma na cika ta a gare ku, na da addinin musulunci shine addini. To bayan wannan wani ya zo daga bayan shekara 400 ko bayan shekara 100 ko bayan ko ma yaushe ne ya ce ga wata ibada za a ya samu lada, wannan ya warware ayan Qur'ani. Haka nan su ma Christmas da suke yi, Annabi Isa bai yi ba, bai ce a yi ba. Sahabbansa ma na kusa su Yohana, su Luke da sauransu, su Matthew, ba wanda ya yi. Abu ne wanda aka kirkire shi daga baya. To kaga irin wannan biki musulunci in an yi wani abu dan wannan ba a cin yankan, ba a cin don kai kamar ka ƙarfafa musu gwiwa ne akan wannan ƙarin da suka yi akan addinin su. Kamar yanzu maulidi ne, mutum ya zo ka yi musharaka ko a yi yanka dan shi ka ci, kamar ka ƙarfafa musu gwiwa ne, kamar ka yarda da maulidin ne. Kuma bid'a ba a yarda da ita. Bid'a shine ƙari a cikin addinin da manzo Allah ya zo da shi. Kai ƙari kuma ka ɗauka addini ne, har ma ka ɗauka za ka samu lada. Kamar yadda na ji wani malami yana cewa abincin maulidi ko kanshinsa ka ji za a rubuta maka lada. Kaga kamar ana masa wahayi. Wani malamin bid'a ne a Kano ya faɗi wannan. Kaga wannan magana ai wanda ake masa wahayi ne shine zai faɗe ta, shine manzo Allah. To baya nan ya tafi. Kawai ka ce abincin maulidi, maulidin ma babu shi, ba a san shi ba. To ka zo ma cewa abincin ma da aka yi domin sa ba in kanshin sa ma an ka.
To, now, Shek.
To, alhamdulillah, wato sarki zaki, idan ka ɗauki waɗannan zantuka guda huɗu ko gaɓoɓi guda biyar wanda su ne nake so dama in yi naƙadinsu. Batu na farko inda yake cewa abincin Kirsimeti wanda aka yi shi wato kenan a sababin wannan Kirsimetin. In kun fahimci zantukarsa.
Na'am.
Wato kenan kaga wannan abincin tunda an yi shi saboda Kirsimeti, to kaga ba zai zama ya halatta ba.
Na'am.
A bisa wannan zance da ya faɗa sai mu ce eh, watakila yana da fahimtar cewa idan ba a jingina shi zuwa ga Kirsimeti ba zai iya zamo eh ya halatta ɗin. To amma jingina shi zuwa ga Kirsimeti, to wannan bai halatta ba. To alhamdulillah, da farko dai abinda na mas'ala akan wannan qadiyya.
Allah madaukakin sarki ya riga ya halatta abincin Kirsimes. Ba ina nufin cewa da sunan abincin Kirsimeti ba, ma'ana abincin ahalul kitabi.
Na'am.
Idan an ce Allah ya halatta abincin ahalul kitabi, to bai kayyade ya ce sai na Kirsimeti ba. Duk wanda ya kayyade, to shine za a nemi ya kawo bayani, ya kawo dalili, ya kawo hujja na ƙayyadewa.
Na'am.
Amma kawai duk wanda zai ci wannan abincin da sunan abincin Kirsimeti, ma'ana wannan ya ci ne saboda wannan Kirsimetin, to shine zaka tuhuma. Amma wanda ya ci da sunan abincin su halal ne, to wannan ba abin da ya shafe shi.
Na'am.
So saboda haka abincin ahlul kitabi Allah ne ya halatta, ba za a saurari halattawan wani ba tunda Allah ne ya halatta abincin ahlul kitabi. Shi kuwa ahlul kitabi idan muka lura, shi yasa ma halal ne auren su. Na'am.
Cewa
Na'am.
Bai halatta ba. Gashi nan kai kuma ka nuna mana Allah ne ya halatta.
Eh, ƙwarai. Eh. Allah ne ya halatta wannan abincin ahlul kitabi.
Na'am.
Ga waɗanda za su duba zuwa ga cewa ai wa'annan mutane ai suna bautan Allah ko kuma suna bautan wani Allah ko kuma suna kiran wani Allah.
Na'am.
Misali a ce ai Allah uku ne, wato suna da Trinity. A wancan lokacin ma ai suna cewa Allah uku ne, shi yasa ma Allah ya ce wala taqulu thalatha, kar ku ce Allah uku ne. Amma duk da haka Allah ya saukar da wannan ayar da yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah madaukakin sarki ya ce a yau ɗin nan na halatta muku tsarkaka, sai ya ce haka abincin waɗanda aka ba su littafi halal ne a gare ku, haka abincin kuma halal ne a gare su. Wannan aya ce da Allah madaukakin sarki ya faɗa ƙarara a cikin Alkur'ani. Saboda haka kaga abin da ya shafi batu na abincin su halal ne, wannan Allah ne ya halatta a cikin Alkur'ani, ba mu buƙatar maganar wani bayan wannan. Saboda haka abin da za mu ɗauka, menene abincinsu da ake faɗa a nan? Malaman tafsiri galibi abin da suka tafi a kai yankansu, ma'ana yankan ahalul kitabi, saboda ai dama abinci kan ya haɗa mu da su, da masara da dawa da gero da duk abin da za ka faɗa na ƴaƴan itatuwa, duka mu da su dama halal ne a gare mu. Saboda haka nan ana nufin yankansu. Shi yasa ma kaga al-Imam al-Qurtubi ya ce akwai mas'aloli guda 10 akan wannan. Da farko lokacin da yake batu yake cewa al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu, sai ya kawo ayar da cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To kaga wannan ayar tana daga cikin ayar da ɗazun nan na ji shi kansa Malam Idris ya kawo da sunan cewa duk abin da aka cika muku, tunda an cika muku wannan addini, to ba a buƙatan ku kawo wani abu bayan wannan.
Haka ne.
To shikenan, haka idan ka kalli wannan ayar tana daga cikin ayar da ta zo ƙarshe-ƙarshe, babu wata aya da ta shafe ta. Tunda babu wata aya da ta shafe ta, saboda haka yana nan a matsayin halal. Kana cewa abincin ahlul kitabi bai halatta ba wanda aka jingina zuwa ga Kirsimeti, to kai ne kuma zaka kawo dalilin hakan. In baka kawo dalili ba, to sai a ce to shi dai Allah bai ware ya ce banda na Kirsimeti ba. Tare da cewa Allah ya fi kowa sanin za a yi Kirsimetin. Allah ya san cewa ma suna ce Allah uku, duk da haka kuma Allah ya halatta wannan abincin. Sannan batu na biyu, al-Imam al-Qurtubi sai yake cewa wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, ya ce ai kaga ibtida'un wa khabarun, ga mubtada ga khabar. Sai ya ce wa ta'amu ismun lima yu'kalu wa dhaba'ih wa huwa huna khassun bi dhaba'ih. Yace wannan at-ta'am da Allah ya faɗa a nan suna ne na duk abin da ake ci, ya ce da abubuwa na yanke-yanke. Yace a nan kuma ya keɓanta da yankan a wajen mafi yawa, ko ka ce a wajen da yawa daga cikin ma'abota ilimi. Sannan yan uwa, idan muka lura za mu ga cewa to wannan ayar fa kai tsaye ya halatta wannan abincin, wannan ayar ta halatta wannan abincin.
Duk wanda yake neman ya keɓe da cewa banda na Kirsimeti, to lallai shi zai kawo wata aya da ta ce banda na Kirsimeti. Idan ba aya ne mutum ya kawo na cewa banda na Kirsimeti ba, to kaga wannan kuma ijtihadinsa ne. Idan ya ce yana ijtihadi ko fahimta, to wannan kuma kaga ita fahimta ai kamar daidai yake da ra'ayi.
Sosai.
Daidai yake da ra'ayi ita fahimta. Idan misali mutum ya kawo shi a babin fahimta, ni ba zan kore ba. Amma idan mutum ya kawo shi a babin cewa yana ƙoƙarin ya tsawwala, ya tsananta, har ya zafafa, to a wannan babi ne nake magana.
Na'am.
Saboda haka idan muka ɗauki batu na Abdullahi dan Abbas, yana cewa wala ta'kulu mimma lam yuzkar rasmullahi alai, kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah a kai ba. Ma'ana duk abin da ba a ambaci sunan Allah a kansa ba, to kar ku ci. Muhallu shahid, wannan ayar tana nuna mana in dai har an ambaci sunan Allah a kai, shikenan halas ne. Kuma mu lura bina'an lil majhul ne, mimma lam yuzkar rasmullahi, ba mimma lam yadhkur ismallah, a'a, abunda ba a ambaci sunan Allah akai ba. Ma'ana ba a ce abunda musulmi bai ambaci sunan Allah akai ba ko abunda Kirista bai ambaci sunan, a'a, abunda kawai ba a ambaci sunan Allah ba. Ma'ana kenan musulmi yana iya ambaton Allah ya yanka ya yanku, Kirista yana iya ambaton sunan Allah ya yanka ya yanku. Muhallu shahid din da kawai ya zama na sunan Allah aka ambata. Duk da akwai wa'yansu malamai ma da suke ganin cewa ko da ba sunan Allah suka faɗa ba, idan suka faɗi sunan Annabi Isa suka yanka, za a karɓi wannan yankan. Misali kamar Yahudu su ambaci sunan Uzairu su yi yankan, za a yi amfani da wannan yankan. Akwai malaman da suke ganin haka. Shi yasa ma sai al-Imam al-Qurtubi yake faɗa a nan, thumma stasna faqala wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. Bayan Allah ya ce kar ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah a kai ba, sai Allah ya toge sai ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, amma abincin ahlul kitabi wannan kan halal ne a wajen ku. Yani zabihatal yahudi, yana nufin yankan Yahudawa, wan nasrani, da kuma abun da ya shafi na banasare. Wa in kana nasrani yaqulu inda zakki.
Me yasa za a ci
Ga zantuka, na'am.
Me yasa za a ci abinci da aka yankan da aka karɓi aka sunan Yazidu da shi annabi? Saboda annabi ai a wurin su wasu suna ganin Allah.
Malaman ga abun da suke faɗa. Malaman ga abun da suke faɗa.
Me yasa in aka yi yanka da sunan su za a ci?
Ga abun da su suke faɗa. Abun da su waɗannan malaman suke faɗa. Suka ce wa in kana nasrani ya kulu inda zafi, ko da wannan ba nasarin lokacin da zai yanka zai ce bismil masihi, ya ce bismil masihi, shi kuma ba yahudan ya ce bismi uzairin, ya ce wa zalika li'annahum yathbahuna ala milla, saboda ai suna wannan yankan akan addinin su wanda wato wanda Allah da kansa ya halatta abincinsu da wannan suna na ahlul kitabi. Saboda haka wannan sunan na ahlul kitabi, wannan milla ɗin ta wakilci wannan yankan. Kamar misali yadda za a ce misali musulmi da zai zo ya yi yanka sai ya manta bai ambaci sunan Allah ba, sai ya yanka. To da ya manta bai ambaci sunan Allah ba, sunansa na musulmi ya wakilci wannan yankan.
Allahu akbar.
Wato saboda haka akwai malaman fikihu da suke kallon waɗannan zantuka, kuma shi yasa ma Ata'u yake cewa kul min zabihatin nasara, ka ci daga yankan nasara, wa in qala bismil masihi, koda da sunan Almasihu ya faɗa. Li'anna Allah, sai yake cewa saboda Allah madaukakin sarki ya halatta abincinsu, qad abaha zaba'ihahum, Allah ya halatta yankansu, wa qad alima ma yaquluna, kuma Allah yana sane da abun da suke faɗan. Sannan haka Alqasim ya faɗi irin wannan magana, ina nufin Alqasim bin Muhaimara, yake cewa kul min zabihati, ka ci yankansa, wa in qala bismi sarjas, ko da da sunan sarjas ne, wannan ismu kanisatin lahum, sunan wani a cocin su ne, wa huwa qawlu Zuhri.
Kuma al-Imam Zuhri yana da irin wannan ra'ayi, wa Rabi'atu da malamin al-Imam Malik, wa Sha'abi, al-Imam Sha'abi ma yana da irin wannan ra'ayi, wa Makhul. Sannan wa ruwiya an sahabiyai ne, an samu irin wannan ra'ayin daga sahabbai biyu, an Abi Darda, Abi Darda yana da irin wannan ra'ayi, wa Ubadatu ibn Samit, da Ubadatu dan Samit. Wannan shine zantukan da al-Imam al-Qurtubi ya bijiro ana. Wa qala ta'ifatun, amma wasu ɓangare suka ce, sai dai sarki zaki ka gani ba ni tare da wannan fahimta.
Okay.
Eh, amma ina bijiro da wasu fahimta ne a fahimci maganar, amma ni ba ni tare da wannan fahimta. Fahimta ta tsakiya, wa qala ta'ifatun, wayansu mutane suka ce, idza sami'ta al-kitabi yusammi ghayra ismallahi azza wa jalla fala ta'kul. Idan ka ji ahlul kitabi ya ambaci sunan wani Allah, to karka ci. To wannan kuma ita ce abin da ni na fifita kuma nake kai. Ma'ana karkaci in dai ka ji ya ambaci sunan wani Allah, saboda ayar da Allah yake cewa wala ta'kulu mimma lam yuzkar smullahi alayhi, kar ku ci abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba. To tunda ba sunan Allah ya ambata ba, to kaga bai kamata a ce mutum ya ci ba. Wannan misali kenan. To saboda haka wannan ra'ayi da muka kawo na tsakiya na cewa idan ya ambaci sunan wani Allah ba za ka ci yankansa ba. Daga cikin sahabbai waɗanda suke tafiya akan wannan ra'ayi na cewa ba za ka ci ba akwai Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana da wannan ra'ayi na cewa ba za ka ci ba. Haka Sayyidatuna na Aisha ita ma tana da wannan ra'ayi. Abdullahi dan Umar yana da wannan ra'ayi. Wannan kuma shi ne maganar Dawus daga cikin tabi'ai, kuma shi ne maganar Hassanul Basari. Sun kafa hujja da wannan ayar da Allah ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alai, kar ku ci abin da ba ambaci sunan Allah a kansa ba. Saboda haka shi yasa al-Imam al-Qurtubi yake cewa abun mamaki daga al-Imam tabari lokacin da yake hakaito ittifaki akan halaccin yankan ahlul kitabi, sai yana kafa hujja da wannan cewa ala anna tasmiyata ala dhabihati laysat bi shartin, cewa ambaton Allah a wajen yanka ba sharadi ba ne. Faqala ya ce wala shakka innahum la yusammuna ala dhabihati illa ilaha, innahum la yusammuna ala dhabihati illa al-ilaha alladhi laysa ma'budan. Su abun da suke faɗa lokacin da za su yanka abun bauta ne wanda ba haƙiƙanin shine abun bauta ba. Misali su ce bismil masihi, bismi Uzair, wato ɓangaren nasara za su ce bismil masihi, ɓangaren yahudu su ce bismi Uzair. Walau sammul ilaha haqiqatan, kuma koda za su ambaci abun bauta ɗin a bisa haƙiƙa, to lam takun tasmiyatuhum ala tariqil ibada, sai suka ce to ai wannan ambaton nasu ba ta fiskar ibada ba ne, wa inna ma kana ala tariqin akhara, a wata fiska daban suka faɗa. Saboda haka washtiratu tasmiya la ala wajhil ibada, cewa a sharɗanta bismillah ba ta fiskar ibada ba, to ba za a hankalci wannan ba. Wujudu tasmiya min al-kuffari wa adamuha bi musabatin wahida. Saboda haka samun bismillah ta ɓangaren kafurai, wannan da faɗin su haka da rashin faɗin su haka duk ɗaya ne. A lura da wannan cewa duk ɗaya ne, saboda ai ba su karɓi musulunci ba balle kuma su yi amfani da wannan ya zama ta karɓu. A irin wannan ra'ayoyi na malamai waɗanda suke bijirowa akan wannan mas'ala. To sai yake cewa wali annan nasrani inna ma yasba'u ala ismil masih, saboda shi ba nasare yana yanka akan sunan almasih. Wa qad hakama Allahu bi hilli zaba'ihim, ai Allah ya riga hukunta halaccin yankansu mutlaƙan kai tsaye. Wa fi zalika dalilun ala anna tasmiyata la tushtaratu aslan, da wannan suke cewa wai ai basmallah bismillah ba a sharɗanta ta ba asali. Wannan kuma al-Imam Shafi'i ya faɗi wannan magana ne. Sai dai kamar yadda ni na faɗa a baya, wannan yanka ya zama yayi muwafaka da sunan Allah, kar ya zama na an ambaci sunan wani Allah a kai. Sannan magana ta uku da Qurtubi ya bijirar anan ya ce wala khilafa bainal ulama'i anna ma la yahtaju Duk abun da bai buƙata ila zakatin, zuwa ga yanka, ka ta'ami alladhi la muhawalata fihi, kamar abinci da babu wani muhawala akai, kal fakihati wal burri, kamar ƴaƴan itatuwa da abinci irin su masara, dawa, gero, duka wannan dama bai buƙatan sai an yanka. To wannan kan dama babu wani saɓani tsakanin malamai.
Na'am.
Sannan magana ta huɗu, waqtalafa ulama aidan fi ma zakauhu, sun yi saɓani cikin abun da suka yanka daga cikin abun da ya zama haram a wajensu. Akwai abubuwan da suka haramta, wato ma'ana haram ne a wajen Ahlul kitabi, amma mu halal ne a wajenmu. To zai iya zamowa tun da mu a wajenmu halal ne, su a wajensu haram ne, za mu iya amfani da wannan? Nan ma malamai sun yi saɓani. Akwai waɗanda suna ganin cewa ai tun da mu halal ne a wajenmu, shikenan za mu iya ci. Wasu kuma suna ganin cewa ai an ce abincinsu halal ne a wajenmu. To kaga abun da ya zama halal a wurinsu shine zai zama halal a wajenmu. Amma nan ma ina tare da waɗanda suna ganin cewa a'a, tunda ya zama halal ɗin a wajenmu, still ko da ya haramta a wajensu zai iya zama halal a wajenmu. Saboda haka wannan ita ce. Sannan wani ɓangare daga cikin ma'abota ilimi suka ce inna ma hallalana min zaba'ihim ma hallalahu. A'a, duk abin da ya zama musu halal to shine zai zama mana halal. Kenan abin da ya zama musu haram ba zai zama mana halal ba. Sai dai ni na saba da wannan fahimta. Ina tare da cewa in dai ya halatta a wajen mu, ko da haram ne a wajen su, to halal ne mu yi amfani da wannan. Wasu kuma suna ganin cewa tunda an ce abincinsu, an jingina cewa abincinsu halal ne a wajenmu. Don haka dole sai abun da ya tabbata ya zama abincinsu, abun da ya zama halal a wajensu, kafin zai zama halal a wurinmu. To amma wannan fahimta ba ni tare da ita. Sannan magana ta biyar, wa ammal majus, su majusawa malamai sun haɗu akan cewa yankansu kwata-kwata ba za a yi amfani da shi sai wanda suka ware kaɗan, wanda su dama ba za a yi la'akari da su ba. Sannan magana ta shida, wa amma zabihatu nasara, wato akwai waɗansu ana ce musu nasara taglab, to su ma an yi zantuka a kansu. Akwai waɗanda suna ganin abincinsu su ma ba halal ba ne. Sayyiduna Ali ya kasance yanha an zaba'ihi bani Taglab, yana hana wannan yankan Banu Taglab duk da cewa nasara ne, li'annahum arabun, saboda su larabawan kawai ne, wa yaqulu innahum lam yatamassaku bi shay'in min an-nasraniyya, ba su riki wani abu na kiristanci ba illa bi shurbil khamri, in banda shan giya kawai suka sa a gaba. Wa huwa qawlu Shafi'i, al-Imam Shafi'i ma yana da wannan ra'ayi. Amma wa qala jamhurul umma, amma jamhur suna ce anna zabihata kulli nasrani, har ma da nasara Taglab ɗin, tunda sun shiga daga cikin nasara kawai shikenan abincin su halal ne, ma'ana yankan su halal ne. Sannan magana ta bakwai, wala ba'sa bil akli wash shurbi wat tabhi fi aniyatil kuffar. In aka dawo akan abun da ya shafi cin abinci a cikin ƙwaryan waɗanda suke kafurai ma baki ɗaya, wanda ba na zinari ba ko ba na azurfa ba, to wannan kuma kai tsaye ma halas ne. Sannan magana ta takwas, faɗin Allah wa ta'amuhum hillun lahum dalilun ala annahum mukhatabuna bi tafasili shar'ina. Faɗin Allah abincinku halal ne a wurinsu, abincinsu halal ne a wurinku, wannan yake nuna cewa lallai ana wato shari'ar mu tana magana da su. Sannan abin da zan faɗa a gaba shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa malakum Allah ta'kulu mimma dhukira smullahi alai. Allah tuhuma yake, ya ce me yasa ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba? Me yasa? Kaga Allah tambaya yayi, tuhuma yake ma, me yasa ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba?
Na'am.
Saboda haka a bisa wannan dalili yake nuna cewa to lallai za a iya cin yankansu. To sannan sai raba wannan magana da Malam Idris zai yi akan cewa tunda wato kamar keɓe abun da sunan cewa tunda saboda Kirsimeti suka yi, to zai zama misali za a kore wannan. To abun da za mu faɗa akan wannan, da Allah ya ce wa ma uhilla bihi li ghairillah, abun da aka yanka da sunan wani Allah, Wa ma uhilla bihi li ghairi la, abunda aka yanka da sunan wani Allah. Misali, lokacin da zan zo in yanka sai in faɗi sunan wani Allah in yi yanka, ko in yi yanka akan sunan wani gunki, ko in yi yanka akan sunan wani abun bauta, ko sunan wani ma daban duka.
Eh.
To wannan duk zai iya shiga ciki. To wannan shi ake magana.
Na'am.
Amma idan muka ɗauki asbab, yanka saboda wani dalili, saboda wani dalili, mutum ya ce tunda an ce ga dalilin da yasa aka yi yankan, don haka yankan zai zama haramun, wala za mu rushe yanka da yawa.
Mm.
Za mu rushe yanka da yawa. Saboda haka wannan ayar abin da take magana, zan zo in yanka, Sarki Zaki, sai in ce bismi Uzza, sai in yanka da sunan Uzza, to wannan kan kaga ba za a ci ba.
Sosai. Sam.
Amma idan aka ce sababin kaza aka yi yanka, to wannan sababin sai a duba.
Mm.
Idan mummunan sababi ne, to shi kenan sai a alakanta yankanka da wannan mummunan abu. To amma iyaka in an ambaci sunan Allah a kansa, za a iya cewa yankanka halal ne, amma wancan barnan da kake shi ko hukuncinsa daban. In ba haka ba, to lallai za a rushe addini. Yanzu misali, Sarki Zaki, ga misali.
Na'am.
Kamar misali yadda mai irin wannan tunani sai ya alakanta wannan yanka na Kirsimeti da yanka da ake a wajen Maulidin Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda wai ai manufar shi ma wannan yankan an yi ne saboda maulidi. Kuma da sunan cewa maulidin nan annabi bai yi ba, tunda annabi bai yi ba, to wannan yankan da aka yi ya shiga irin wannan yanka na Kirsimeti.
Na'am.
To da farko abin da zan faɗa a nan, idan ka ture wannan yankan da sunan cewa maulidi annabi bai yi ba, shi zai sa yankan ma zai zama haramun. Kenan ko da mai maulidi zai ce bismillahi yayi yanka?
Na'am. Eh.
Ko da zai ce bismillahi yayi yanka?
Eh, A wurin ka bai
To ai Allah ya ce ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa, aka ambata bina'an lil majhul, har Kirista ma in ya ce bismillahi zaka ci, in ji Allah.
Wato hujjar shi baseless ne, hujjar shi ba.
Ya wannan babu ai kwata kwata. Kai, tuhuma fa Allah yayi, tuhuma Allah yayi. Wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alaihi. Me yasa ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba?
Na'am.
Tuhuma ne Allah yayi.
Mm.
To a bisa wannan cewa saboda annabi bai yi maulidi ba, idan aka yi yanka kenan saboda maulidi, kenan ba don Allah an aka yi yankan ba, an yi ne saboda maulidi. Wato sababin yankan saboda maulidi. To sai mu koma sai mu ce wanda ya yi yanka saboda gasan karatun Alkur'ani bai yi yanka saboda Allah ba, ya yi ne saboda gasan karatun Alkur'ani, don haka yankansa ba za a ci ba kenan.
Very good.
Duk wanda ya yi yanka.
Na sannan duba hujjar wai saboda wani, nace hujjar shi ra'ayi ne.
Na'am. Na'am.
Wai saboda wani a Kano ya ce in ka ji kanshin maulidi kawai kana da lada.
Eh, ra'ayi ne.
Shi yasa shi a to wanzu Allah ko kai ka ce ko abin mamaki.
Eh. To ina ruwanka da wani? Eh. Eh, to ai matsalar ita ce ka bi ƙoƙari yadda malamai suka warware mas'ala ka yi batu akai, ya fi maka sauƙi sama ka je ka ce bari ka hushe akan wani ka faɗi abin da kake so ko ka faɗi abin da ka ga dama.
Very good. Na'am, na'am.
So saboda haka Sarki Zaki, za mu duba fa duk wani abun da annabi bai yi ba, idan aka yi yanka sababin wannan abun, yankan ba za a ci ba.
Na'am. Sallah. Mm.
Yanzu misali, Sarki Zaki, yanzu kaga a wajen Malam Idris taron aure da ake yin nan ma bidi'a ne.
Eh.
To saboda haka yanzu yankan da za a zo a yi sababin aure da aka taru a kai, wannan yankan fa a wajen irin su Malam Idris, yankan nan fa ba za a ci ba kenan.
Shi ma kawai. Na'am.
Sannan misali a lokacin da za a yi saukan Ƙur'ani, ko in ce taron yaye ɗalibai, sai aka yi yanka a wajen, ba za a ci wannan yankan ba a irin fatawan su Malam Idris.
Na'am. Eh eh. Na'am.
Kai, wato za mu rushe fa abubuwa da yawa.
Mm.
Wannan da ya koma sai ya fahimci waɗannan ayoyin da kyau.
Na'am. Mm.
Wallahi idan muka dubi wani abu sai mu ce kamar ka ce Allah ya saukar da waɗannan ayoyin saboda masu irin wannan fahimta.
Eh?
Domin idan ka duba wannan ayar, tuhuma ma take yi.
Wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alai. Sai ka ji kamar ayar tana magana da irin wa'annan masu tunanin.
Na'am.
Me yasa ba za ku ci abin da aka ambaci sunan Allah a kansa ba? Me yasa? Kaga wannan tuhuma ne. Saboda haka da Allah mutane a kiyaye, idan mutum ya ambaci sunan Allah ya yanka, wannan yankan halal ne a wajenka. Shi yasa ma Allah bai yi amfani da sunan musulmi ya ce abin da musulmi ya yanka ba, a ya ce abin da aka yanka da sunan Allah, aka yanka. Wannan bina'an lil majhul ne. So saboda haka wannan ita ce kaɗan daga cikin dalilan da za su gwada mana haka. Sai abin da ya shafi ɓangare na tahni'a, wato kamar happy, sai musu happy kai tsaye.
Na'am.
Duk da wannan mas'ala ce wanda malamai still wanda suka yi ta tattaunawa, suka yi batu na fikihu a kanta. Amma ina da fahimta a kanta, duk da ba ta irin yadda shi kuma fiskarsa ba. Maganar cewa za ka iya ce musu happy ko ba za ka iya ce musu ba, malamai sun yi maganganu iri daban-daban kamar yadda na faɗa. Akwai waɗanda suna ganin cewa eh, zaka in ka ce musu happy babu matsala. Akwai waɗanda suna ganin cewa a'a, kamar kenan wannan kalmar ta girma. Duk da kuma dukkan waɗanda suka faɗi zantuka ɗin, ni a fahimta ta, ko waɗanne sun yi iya ƙoƙari su fitar da maganganu na fikihu. Iyaka abun da ake kallo kawai, menene maslahohin da aka samu a jiki, menene maslahohi, sannan menene madarra da ake samu a jiki. Waɗanda su suna ganin cewa za a iya ce musu happy, suna quoting kamar irin waɗannan ayoyi da Allah madaukakin sarki yake cewa la yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Misali, lokacin da Allah madaukakin sarki yake cewa Allah bai hana ku dangane da waɗanda ba su yaƙe ku cikin tafarkin Allah ba, ba su fitar da ku daga cikin gidajenku, ku musu aikin nagarta kuma ku musu adalci. To kaga wannan tana daga cikin ayan da suka yi suke quoting su ce dalilin su ai Allah bai hana ku wannan ba, tunda wannan ya shiga daga cikin nagarta, in ka musu happy to ka musu aikin nagarta.
Na'am.
Duk da ni ina da sabanin fahimta akan mas'alar, amma ba irin yadda kuma Malam Idris yake kallon ta ba misali.
Na'am.
A mas'ala ce wanda dole za mu kalli abubuwan kamar haka. Waɗanda suna ganin za ka iya yin haka, suna ganin mutane da kake mu'amala, wato kamar wannan yana babin mu'amala ne na zamantakewa. Sannan kuma suna kallon cewa menene niyyar ka kai ɗin. Suna kafa hujja da irin wannan hadisi da manzo Allah yake cewa innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna tare da niyya. Kai a bisa wani niyya kai ne da manufar cewa ka san cewa akwai Trinity tattare da su, akwai kaza, kuma kayi ne akan itikadi da wannan, ko kuma a'a, kai kawai a bisa zahiri ne kallon mu'amalar kawai ka kalla tsakaninku da shi, ba kayi ne saboda wannan ba. So akwai malamai da suke kallon haka. To akwai kuma waɗanda suna kallon cewa eh, lalle akwai kamar wani abu da yayi kama da at-ta'awun, kamar ƙarfafawa, wato kamar taimakawa, za su riƙa jin kamar wannan abun da suke yi, duk da suna da aƙidar su na cewa Allah uku ne, suna da aƙidar su na cewa akwai Trinity, Isa ɗan Allah ne, wayancan kuma Uzairu ɗan Allah ne. To sai aka zo aka ce ana taya su murna akan haka, to sai su kuma su dinga jin to ko kowa yana fahimtar su da abin da suke yi daidai ne. Kwarai akwai wannan fikihun, akwai wannan fikihun. Kuma akwai abun lura a cikin wannan fikihun ƙwarai da gaske. To duk wanda zaka zo ka taya shi murna akan abu, to ba a daɗi zai ji, kuma watakila in abun yayi to zai ƙara masa ƙarfin ma yayi. Watakila mutane su ɗan fahimci mas'alar sosai, saboda ni abun da na ɗauka a cikin mas'alar, na tsaya tsakanin masu cewa haramun da masu cewa halas kai tsaye a babin makruhi. Ni ina babin makruhi akan matsalar, a tsakiya na tsaya. So saboda haka dole waɗannan ɓangarori guda biyu ana lura da me yake faruwa a ɓangaren addininka. Akwai abubuwan da addininka ta baka dama. Akwai masu ganin cewa to yanzu idan misali ka ci abincinsu, amma kuma ka ce tahani'a, baka musu tahani'a ba, ma'ana baka musu happy ba, To a wajen cin abincinsu ba za a iya ganin cewa to nan ma an taimake su ba? A'a, sai a ce wannan kuma an shigar da waɗansu hikinkimu a ciki. Shi Allah maɗaukakin sarki duk abin da ya zo ya ce kaza halas ko ya halatta maka abu, to ba a buƙatan kuma zurfafa tunaninka a kai. Idan ka zurfafa tunaninka, to za ka je kuma ka yi karo da shari'a a abubuwa da yawa. Shi yasa kullum nake kawo mutane misalai akan irin waɗannan abubuwa. Yanzu misali kaga, Sarki Zaki.
Na'am.
Mace wacce take haida, sai aka ce idan ta rasa sallah, ta rasa azumi, za ta rama azumi amma ba za ta rama sallah ba. Na'am, za ta rama azumi, ba za ta rama sallah ba. To idan mutum zai shigar da hikimarsa, zai iya cewa a to ai sallah farilla ne, azumi farilla ne, kai hasali ma sallah yana gaba da azumi. To amma sai aka ce ta rama azumi, kar ta rama sallah. To sai mutum ya koma ya ce, to me yasa haka? Sannan wata rana Sayyiduna Umar da ya zo jikin ɗakin Ka'aba, sai ya tsaya daidai Hajarul Aswad. Sai ya ce, wallahi na san kai dutse ne, ba za ka cutar ba, ba za ka amfanar ba. Da ba don na ga annabi ya tsaya a nan ba, abun da zai kawo ne. Kenan shi abun da ya tsaya bai gane dai wani abu ba, bai gane kuma hikimar meye ba, kawai dai ya ga annabi ya tsaya, shi yasa ya tsaya. To wai abun da wannan yake koya mana, idan shari'ar ka ta ce ka yi kaza, to ka yi, kar ka koma ka waiwaya to me yasa kuma kaza bai kasance ba. Wannan za a iya samun matsaloli a ciki da yawa, domin shi yasa kaga waɗanda suke ture kiyasi, abinda suka faɗa suka ce ai at-taqaddum ala Allah ne, gabatar Allah ne. Allah ya ce la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli, ku daina gabatan Allah da manzonsa. Saboda haka duk wani wanda yayi kiyasi kamar ya gabaci Allah da manzonsa. Suka ce kuma sannan in za a auna abubuwa, kawai daidaituwan abu ne. Sai suka ce to yanzu kamar wannan mace da take sallah take azumi, aka ce in tana haida kar ta rama azumi, amma kar ta rama sallah amma ta rama azumi. Suka ce to yanzu in batun kiyasi ne, ta ina za mu tabbatar da kiyasi ana? Duk da dai malamai sun ba su amsa su ma, amma kawai abin da nake so dai mu ɗan riska a jikin wannan shine, misali idan Allah ya ce a bauta wa dutse, kar ka ce me yasa bai ce a bauta wa bishiya ba. Idan ya ce a bauta wa bishiya, kar ka ce to me yasa bai ce a bauta wa dutse ba. Wato akwai batutuwa da yawa akan abin da ya shafi waɗannan matsaloli. So saboda haka sai suke cewa su a nan hujjar su dai na cewa za a iya ce musu hafi, sun fahimci Allah ya ce a musu aikin nagarta. Tunda Allah ya ce a musu aikin nagarta, wannan yana daga cikin abin da ya shafi nagarta. To waɗanda kuma suka saba da haka, su kuma sun kawo dalilansu na cewa a'a, kuma idan muka dubi dukkan fikihun muka hada, za mu ga akwai abun lura a ciki. Na farko misali, idan muka ɗauki dalilan da suke ƙoƙarin su kawo akan mas'alar, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan nagarta. To idan ana batun nagarta, sai aka ce to wannan aiki da suke yi tare da lura da itikadin su na cewa Allah kaza kaza kaza, suka kawo dai dalilan su na irin waɗannan. To in ka kalli wannan, zaka ce wannan ba aikin albirru bane, ba aikin albirru bane, domin aikin albirru ana samun sa a cikin abun da addininka ya yadda da shi, ya san da shi, to shine zai zama albirru a wajen. Amma duk abun da addininka bai yadda da shi ba, bai san da shi ba, to bai zai zama albirru ba. Wato ko da kuwa kana ganin shi mai kyau ne, idan addininka bai karɓa ba ko bai ce ba. Idan muka ɗan lura da ‘yan uwa da Allah, abinda zan zo in sauka a kansa ita ce, idan wato za mu lura a ɓangaren babin mu'amala, akwai inda addininmu ya ba mu mu'amala da su da yawa. Yanzu kaga kamar abin da ya shafi ba su, wato ina nufin kamar ba su zakka. Idan ka cire zakka, za ka ɗauka ka ba su. Kaga addininka ne ya ce haka, baka da matsala. Kamar abin da ya shafi halattan aure, Duka yana daga cikin mu'amalar da in ka yi da su, dama auren kai ma shari'anka ta san da shi. Auren abu ne mai kyau a wurinka, kamar yadda su ma abu ne mai kyau. Don haka in suka gayyace ka har cocin su ma zaka iya tafiya, ba matsala ba ce. Eh, ƙwarai da gaske, har coci zaka iya tafiya. Saboda wannan auren, wannan kun haɗu a kansa. Kun haɗu a kansa. Kun haɗu a kansa. Saboda haka idan ma ka masa murna, ka taya shi murna akan wannan aure da yayi, to dama aure halal ne a wurinka. To duka ire-iren waɗannan ana duba menene inda yayi muwafaka da shari'arka, ina ne kuma bai yi muwafaka da shari'arka ba. To sai suna duba kamar shi Kirsimes ɗin tare da itikadatu nasu, to kai bai yi muwafaka da naka addinin ba. To a wannan gabar, to sai ka dinga taka tsantsan yanayi, saboda kar da gaske su ji cewa a ransu, ko da kai ba a wajenka nufin ƙarfafa su ba, amma su ɗin suna iya samun ƙarfi da manufar cewa kuma to abun da suke yi ma kamar ba matsala ba ce, kuma daidai ne, duk da suna da itikadi na cewa Allah uku ne ko makamancin haka. To, ala ayyi halin, zan sake koda zantuka guda uku wanda waɗannan ɓangaren malamai suke faɗa akan mas'ala ɗin. Da farko dai sun kafa hujja da wannan ayar kamar yadda na faɗa, da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan nagarta da abun da duk zai kawo tsoron Allah. Kar ku yi ta'awuni alal ithmi wal udwan, akan laifi da abu na ƙetare iyaka. Daga cikin ƙetare iyaka sun lissafo waɗannan masu irin wannan hidiman. Akwai abun da ya shafi Allanta, wato mayar da Allah uku, cewa Allah yana da ɗa, cewa kaza kaza, irin waɗannan. To kaga akwai manyan al'amura tattare da su. To kuma shi Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan takawa, kuma kar ku yi taimakekeniya akan ƙetare iyaka. Akwai ƙetare iyaka cikin ce Allah uku ne ko babu ƙetare iyaka? Dole musulmi zai amsa da cewa akwai ƙetare iyaka a wajen. Sannan wanda yake wannan abun, in ka taya shi murna a kai, to zai gama abun da yake a kai babu wani laifi sosai tattare da shi. Sannan sun kafa hujja da faɗin Allah: la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Sun kafa hujja da faɗin Allah, ba za ka samu mutane da suka yi imani da Allah da ranar ƙarshe suna nuna mawadda, kamar ƙauna, man hadda Allah, ga wanda yake ƙetare iyaka wa Allah ko yake jayayya da Allah wa rasulahu, da manzonsa ba. Wanda yake jayayya da Allah, idan zaka ce Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, ko Allah Allah, irin wannan duka su suna gani yana babin ƙetare iyaka. To sannan walau kanu aba'ahum, ko da iyayensu ne, ko ƴaƴansu, ko ƴan uwansu da shauransu. Sun kafa hujja da faɗin Allah: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda. Da ire-iren wannan, irin su man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Manzo Allah yana cewa wanda ya kamantu da mutane yana cikin su. To idan kai kwatin din waɗannan dalilai da suka yi ta wato tattarowa, to in muka shiga cikin batutuwa na malaman fikihu, sai mu ga akwai waɗanda suna ganin cewa lallai haramun, in mun dunkula maganar kai tsaye. Akwai waɗanda suna ganin halaccin haka, akwai waɗanda suke ganin makruhi ne, abun ƙi. To kaga Sarki Zaki, ni a fahimta ta a matsalar ina ganin makruhi ne. Ba ina layi wanda suka ce haramun ba, ba ina layi waɗanda suka ce kuma halas kai tsaye ba, amma ina makruhi. Makruhi kuma abunda an ƙi ka yi, amma idan mutum ya yi ba a ce ga azabar da za a masa ba. Idan ka matsa, wani hala zai zo ya tambaye ka, gaya mun ayar da ta ce haramun ne.
Very good.
Wani zai zo ya ce maka haka. Wani zai zo ya ce maka kawo mun hadisin da ya ce haramun ne. So amma idan ka tsaya a wajen makruhi, to ka haɗa tsakanin wato sauƙaƙawa da kuma sakaci. A wani ɓangaren akwai inda kake kula da addinin ka ƙwarai da gaske, ba komai ba ne watakila zaka ce, saboda su ma kuma yana da kyau su samu kyakkyawan fahimta, su gane cewa kamar abin da ya shafi ɓangaren Kiristoci da sauransu, kamar yadda muke da irin wannan fahimtar, su ma su yi irin wannan fahimta cewa akwai abin da addinin mu ya yadda da shi, akwai abin da addinin mu kuma bai yadda da shi ba. Akwai addinin mu abin da babu matsala in kai, amma in kai kuma kaga da addinin mu ya ce a ci abincin su, kaga ai mun ci abincin ba matsala.
Kuma kaga a babin mu'amalar sai su fahimce ta haka, kar su fahimci abun a matsayin kuma komai sai mun yi yadda suke so su ma. A su ji akwai abun da za su iya so mu yi, amma kuma addinin mu bai so hakan ba. To dole kuma mu kula da abun da shi addinin mu ya ce a yi, sai mu yi abun da addinin mu ya ce a yi, mu bar abun da addinin mu ya ce kar mu yi. To saboda haka dole ne muna tafiya muna kula, kar ya zama saboda mu gamsar da su 100% ko ta a komai in abun da suka so sai mun yi. To yana iya yiwa kuma mu take shari'ar mu, sannan mu musu abun da suke buƙata a wayansu wuraren. Sannan in sun samu kyakkyawan fahimta akan wannan, za su dubi akwai inda mu'amala ɗin kuma take kyautatuwa a wurare daban-daban da su ɗin. Akwai inda mu'amalar take kyautatuwa wurare daban-daban, wanda kuma addinin mu ma tuni ya ba mu dama akan wannan matsaloli ɗin. Wato Sarki Zaki, ka san abun da yasa na faɗi haka? Saboda lura da dole a cikin addinin Musulunci akwai abun da za ka aikata shari'anka ba matsala ka aikata, akwai kuma abun da shari'anka za ta tsayar da kai, to nan kuma sai ka haƙura. Yau wato kuma idan misali kullum ka ce kawai dole tun da mu'amala ta haɗa ku, to komai abun da suke so za ka iya musu, to nan ma ana iya samun matsala. Amma fahimta ita ce kawai fahimta. Yanzu misali, Sarki Zaki, ai muna mu'amala da su, amma kuma don misali ba su zo aka yi sallah da su ba, ba na jin haushi hala, saboda dama ba su shigo Musulunci ba ai. Sannan akwai abubuwa da yawa da ya haɗa mu. Azumin Ramadana ina yi, ba sa yi, amma in na koma sai in ce to muna tare da su, gashi ni ina sallan nan ni kaɗai, ba sa shigowa mun sallan nan tare da su, akan haka sai in koma in ji haushin su? A'a. Ko kuma ba su shigo suka yi azumi ba, sai ce dole sai sun shigo sun yi azumi kafin yi mu'amala da su? A'a. Shi addinin Musulunci ya ce mun yi mu'amala da kowa, khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka yi mu'amala da mutane da mu'amala mai kyau. Ba musulmi kaɗai aka ce ka yi mu'amala da shi da mu'amala mai kyau ba. A'a, za ka yi mu'amala da musulmi da wanda ma ba musulmi ba da mu'amala mai kyau. Amma cikin mu'amala mai kyau ɗin nan ana kallon mai shari'a ta yadda da shi, mai kuma shari'a ne ka bata yadda da shi ba. Abinda shari'an ka ta yadda da shi kai tsaye babu matsala, abinda shari'an ka kuma bata amince da shi ba, to sai ka akwai abubuwan zari'a. Shi yasa Malikiya suna da wani abu da ake ce masa saddu zari'a, saboda lura da kar mutum ya je ya fada wani abu wanda zai daga fadawa wani abu mutum ya je kuma ya samu matsala a cikinsa. Shi yasa wasu suke rigima da Malikiya akan wayansu matsaloli da yawa. Malikiya suna da saddu zari'a.
Na'am.
To Allah ya samu dace. So saboda haka wannan matsalar dai ita ce ni a yadda na fahimci wannan matsala ta biyu din. Amma wancan matsala ta farko nassi ne. Nassi ne. Duk abin da aka ce nassi, to abin da Allah ya faɗa kai tsaye, ka zo kana waiwaya a cikinsa, ka ce wai ai kaza kaza, idan ka zo ka manna Kirsimeti, kai ne ka manna Kirsimeti ka ce banda ita, shi dai Allah ya ce abincin su halal ne, ka ci don kasancewarsa Allah ya ce a ci. Wannan ita ce kawai dalili. Idan ka zo kuma ka ce saboda Kirsimeti ne yasa zaka haramta, sai ce to shi Allah ya san za a yi Kirsimetin, amma bai ce na Kirsimeti kar a ci ba. Ka ci ne don kasancewar Allah ya ce abincin su halal ne. Iya maganar kenan. Ga wanda zai kawo fikira kuma na wancan maganar da na faɗa, wataƙila ta yi to a me yasa wannan ɗin ma baka ce, don akwai masu irin wannan tunanin, me yasa baka ce wannan ɗin ma kai tsaye a yi kaza? Sai in ce maka a'a, bani da nassi da ya ce kai tsaye a yi kaza. Domin shi wannan nassi ne, wannan kuma ba nassi ba ne, wannan ijtihadi ne, ko kuma ka ce a istinbadi, ko kuma ka ce a me za, ko ka ce kiyasi, duk yadda ka so ka faɗa. Amma shi wancan nassi ne. Wannan ita ce. So saboda haka Sarki Zaki, ina gani ka samun guda biyun nan mu ɗan takaita minti 2 kawai in ɗan warware wannan matsala ɗin a taƙaice. Minti 2 kawai in Allah yadda.
Sun sani su malamai. Sun sani. Yanzu ka ji wai wani malami a Kaduna sai ya ɗauko wai wannan shubhar da 'yan ɗariƙa suke fakewa da ita, magana Shekul Islam Ibn Taymiyyah da ke cikin Iqtida Siratal Mustaqim. Mataimakin shugaba ne ma na ƙasa ke fakewa da ita, cewa ai a wajen maulidi suke, ai Ibn Taymiyyah ya ce za a ba su lada saboda son da suke wa manzon Allah in sun yi maulidi.
Wala a ba su lada. Kaga duk yan ɗari kuma da wani suke fakewa, ko ba shi fake bane, su canja ma Ibn Taymiyyah magana sa. Kaga shi ma kaga dan izalan zai zo canja Ibn Taymiyyah magana sa. Kuma in ka je ka duba littafin sa wanda aka yi masa babi, yace babu bid'ati idil maulud, sai da kira shi biɗa ma tukuna, ya masa babi, babin biɗa idil maulud, amma ka za ka canja. To amma wannan darasi ne mai gare mu masu karantarwa. Kun san darasin da ne nake koya cikin wannan magana? Wallahi wallahi, duk wani malami mai karantarwa ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron yin sassauci akan wani abin da bai da aya ko Qur'ani ko hadisi, da ra'ayinsa ya faɗa, mutane a zo a ta rikici. Kaga wannan magana Ibn Taymiyyah ya faɗa ɗina, wallahi bai da aya, bai da hadisi, bai da magabaci akan ta, kawai ra'ayinsa ce. Kuma wallahi ba mu yarda da wannan ra'ayin ba ma, wallahi ba mu yarda da shi ba. Mun na tintina masa watsi da shi.
Ra'ayin ma yace ta iya yiwuwa.
To da yace ma ta yi, shi yake bada lada? Ibn Taymiyyah shi yake bada lada? An aiko shi ne? Who was he? An aiko shi ne? Ibn Taymiyyah yana bada lada yace ta yi su samu? Allah ne faɗa ko annabi ko wani sahabi? Kai, mu ba akan tauhidin namu, akan aqida namu ya saba mu kowa a duniyar nan in ba manzo Allah. A ɗauka ma yadda Ibn Taymiyyah kuka faɗa haka Ibn Taymiyyah yake faɗa, a ce eh ya ce za a bala lada, to sai mai kuma aya ne, hadisi ne, ba ra'ayinsa bane? To mun yar masa, shi ba annabi mu bane. Sai mai kuma an aiko Ibn Taymiyyah ne? Kai, mu ba yan dariƙa bane, ba ma bin wani shehi akan bata. A ɗauka ma haka yake nufi, eh ba wani a ta yiwu a duk a bari Ibn Taymiyyah ce an yi maulidi da samu lada, to ba mu yadda ba, dan ba aiko shi ba, ba kuma shine mai bada ladan ba, ko shine mai bayarwa? Ibn Taymiyyah bai da wuta, bai da aljanna, kamar yadda ban da wuta bai da aljanna, ba aiko ni ba, ba aiko shi ba. Wannan shine gaskiyar magana mu, baro baro ka jita. Su yan ɗariƙu suna kawowa a matsayin kamar mun ɗauki Ibn Taymiyyah shehun mu ne, wai za mu ji maganarsa. Sai ga wani lalacecce ɗan izala kuma shi ma da ke yake kafa hujja, lalacecce ruɓeɓɓe jagob. Wallahi tallahi yan ɗariƙu suna bayarwa ne da yan shi'a wai akan cewa kamar mun ɗauki Ibn Taymiyyah wani shehu, wani waliyi, in abin da ya faɗa mun ɗauka.
To.
Dr. Aziz kenan. Wato malaminsa da ya karantar da shi, shi da yake kira lalata shi ko dewa. Saboda ai am lamba biyu ke ai malamin kuma babansa ne ma ai. To shi yake kira lalatacce ko dewa.
To gashi nan kam.
Bai da kunya wallahi. Babanka
Akwai damuwa.
Wai lalatacce.
Eh. To dama amsan da nake so in bashi akan wannan, Sarki Zaki.
Wallahi ya zo da rashin.
Amsar da nake so in bashi. Batu da ya kawo akan Ibn Taymiyyah, kuma yana batu akan akwai wani ɗan izala da ma da ya goyi bayan wannan gana.
Saboda
Wannan Taymiyyah. Da farko dai abin da nake so duniya ta sani, babu wanda zai juya maganar Ibn Taymiyyah a wannan wajen sai wanda yake son a ce Ibn Taymiyyah bai faɗi haka ba. Amma wannan batu Ibn Taymiyyah ya riga ya faɗa. Kuma wannan rubuce yake a cikin littafi. Idan ka ɗauki Iqtida'us Siratal Mustaqim, ka je ka karanta ka gani. Wuri biyu ne Ibn Taymiyyah yayi magana akai. Anan ya ce wa kadhalika ma yuhdithu ba'd an-nas imma mubahatan lin-nasara wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahu qad yusibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal ijtihad la ala al-bid'ah. Lura da kyau dan uwa, abinda Ibn Taymiyyah ya faɗa kamar haka abinda shashin mutane suka fara, ko dai suna yi don kwaikwayo da nasara wajen haihuwa Annabi Isa, ko suna yi don son manzon Allah. Sai ce Allah zai saka musu akan son manzon Allah. A lura da kyau, Allah zai saka musu akan son Annabi da kuma ijtihadin da suka yi, ba akan bid'ar ba. Kenan Ibn Taymiyyah ya aje bid'ar a gefe, amma ya san son manzon Allah dole ne, ya san ijtihadi kuma ana yi. To menene zaka ce ba ko sun juya maganar Ibn Taymiyyah ba? Me juyawar anan? Magana ce fa a fili wanda ba ta buƙatan ma wani matsala, Sarki Zaki.
Ko
A gaba kuwa Ibn Taymiyyah ya
Ya ka zo wanda ya wannan magana, ka zo ka nuna babanka ɗinka ne ya karanta da kai gabanka. Yau kana cewa fitsararre, kana ce masa wai lalatacce.
Bai da kunya wannan magana.
Allah ya sawwaga.
Amma
Eh, Allah ya sawwaga. Wato dai abin da nake fahimta, yana gaya wa wani ko ɗan izalan ne yake ce masa lalatacce, ina gani kamar haka.
Eh.
Eh, to saboda haka ba daidai ba ne. Sannan idan muka ɗauki Ibn Taymiyyah a gaba cewa fa ta'zimul maulidi wattikhazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi wa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Haba dan uwa, menene abun da aka juya a nan? Duk wanda zai karanta waɗannan zantuka na Ibn Taymiyyah a fili fa suke, ba wai abu ne da yake buƙatan wani bayani ma a ƙasa ba. Yace girmama maulidin annabi, kaga a zamaninsa ana maulidin nan, yana ganin kuma masu maulidin nan ga sunan a gabansa.
Na'am.
Yace wattikhazuhu mausiman, da riƙonsa a matsayin biki. Kaga dai irin maulidin nan da muke. Wattikhazuhu mausiman, da riƙonsa a matsayin biki, gashi nan ƙarara ya faɗa. Yace yaf'aluhu ba'dun nasi, shashin mutane suna yi. Kaga ya ga gwada maka shi baya yi, amma shashin mutane suna yi. Wa yakunu lahu fihi ajrun azimun, ya ce lada mai girma yana kasance masa. Haba dan uwa, me fassaran wa yakunu lahu ajrun azimun? Yana da lada mai girma. Ta Ibnu Taymiyya, Allah ya saka masa.
Amin.
Yana da lada mai girma, mai girma. Wala ni abunda na kyautata zato wa Ibnu Taymiyya a nan, ya kalli girman annabi da aka yi maulidin saboda shi. Shi yasa ma da ya zo ya ce ladan mai girma. Wa yakunu lahu fi ajrun azimun. Ina maimaita wannan, sarki zaki, saboda saƙon ya je musu.
Na'am.
Sai ya ce li husni qasdihi. Akan me ya ce za a ba da ladan? Kamar muna tambayan Ibn Taymiyyah, baka maulidi amma ka ce za a ba su lada, me yasa ka ce za a ba su lada? Sai ya ce li husni qasdihi, saboda kyakkyawan manufa. Wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuma ga girmamawansa ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haba dan uwa, Ibn Taymiyyah ya ce za a ba da lada akan son annabi, za a ba da lada akan ijtihadin da suka yi, za a ba da lada akan girmama annabi, za a ba da lada akan kyakkyawan manufa. Ka duba waɗannan kalamai da Ibn Taymiyyah ya fitar, ka san yayi batu na ilimi a ciki. Sai ya aje bidiyan a gefe, sai ya ɗauki abun amfani da yake ciki, sai ya la'akari da wannan.
Ba wai shi ya yarda da maulidin yana maulidin ba Kawai yayi.
ne. Ƙwarai da gaske. Kuma sarki zaki, ina maimaita wa mutane. Shi fa a wajen Ibn Taymiyyah bid'ar maulidi ba bid'a ce itikadiyya ba. Bid'a ce amaliya. Shi yasa kaga Ibn Taymiyyah da ya zo, wato ya wurwure mas'alar maulidi a cikin sauƙi. Ba mas'ala ce itikadiyya ba ne ya ɗauke ta. Ba bid'a ce itikadiyya ba ne. So saboda haka da Allah abinda nake so, Malam Idris, idan kana ganin an juya batutuwan Ibn Taymiyyah, ka yadda a zauna da kai don ka tabbatar da cewa an juya waɗannan zantuka na Ibn Taymiyyah. Ka yadda a zauna da kai don ka tabbatar da cewa, ko a tabbatar ko duniya ta tabbatar da cewa an juya zantukan Ibn Taymiyyah.
Wallahi bai fara bai yawa. Wallahi.
Yawa, to saboda haka saƙon da muke isarwa duniya da ma shi ɗin ya sani zantukan nan haka take. Babu wanda ya saba akan Ibn Taymiyyah ya faɗi wannan maganar, ba wanda ya taɓa cewa ba haka ba. Kai hatta a ɓangaren waɗanda suna ganin ba za su yi maulidin ba, da yawa sun yadda Ibn Taymiyyah ya faɗi maganar, amma iya abin da suke faɗa sukan ce Ibn Taymiyyah yana iya kuskure. Amma ba cewa suke Ibn Taymiyyah bai faɗi maganan ba.
Na'am.
To sannan kuma waɗanda suke cewa Ibn Taymiyyah ya yi kuskure, a nan ne zai yi kuskure, a inda zai yi batu kan girmama annabi, a nan ne kuma kuskurensa yake. Ai a iya zatona ya kamata ku koma a inda ya yi kuskuren ku tabbatar da kuskuren, amma inda bai yi kuskuren ba bai kamata a ce ku ce kuskure ba ai. Abun tambayar nan, son annabi kuskure ne? Eh, kyakkyawan manufa akan son manzon Allah kuskure ne? Girmama annabi kuskure ne? Ina tambaya, ai waɗannan abubuwa su ne ya lissafo ya ce za a ba da lada a kansu, kuma lada mai girma.
San ba kuskure ba ne.
To saboda haka Su ne za su dawo dai su ɗauki maganar Ibn Taymiyyah.
Mu yi rigima da shi.
Domin shi yayi batu akan gaskiya, shi yayi batu akan adalci.
Haka ne.
Akan wannan matsala din. So saboda haka abinda zan faɗa a gaba ita ce maganarsa kuma ta cewa wai su Ibn Taymiyyah fa ba su ɗauke shi a matsayin kenan, in na fahimce shi a matsayin duk abin da ya faɗa za su ɗauka ba. Hasali ma, who was he?
Who was he?
Why Ibn Taymiyyah is mean that is nothing.
Na'am.
Abin da yake so ya gwada wa duniya, Ibn Taymiyyah is nothing.
Sosai.
To idan Ibn Taymiyyah is nothing, to anya shi zai buɗe baki ya karantar a yanzu?
Eh, to kutubin zamani.
Na'am?
Kaga ai shi yanzu shi ya
Wato abinda ka san, Sarki Zaki, abinda fa Malam Idris bai gane ba.
Na'am.
Ba fa muna kore cewa malami ko a ina yake, a kowane ɓangare yake, yana iya faɗan magana ta kuskure ko kuma ya faɗa a saba masa ba. Amma abinda muke magana shine cin mutunci kawai. Amma dukkan ɓangare sun yadda ana samun sabanin fahimta. Malami yana iya faɗan abu in saba masa a fahimta ta. Na'am?
Na ce mutuncin da ya zo ciwo malamin sannan in ya sake yi za mu yi rigima da shi. Za mu yi rigima da shi gaskiya.
Wato na ji kaga sam na ji yana batu akan ya ce wai kamar su yan ɗariƙu haka su ba irin su ba ne. Su kaza kaza ismidar kamar duk abunda shehi ya faɗa ko daidai ko ba daidai ba, to kawai za su ɗoru a kai. Wato abunda yake so ya haska wa duniya, su ƴan ɗariƙu ba sa sabawa da shehu, ba sa sabawa da wani malami. Ba haka ba ne. Akwai inda aka saba wuri daban-daban. Kai yana iya yiwuwa ma shehinka yana ba shafi'e, kai kana ba hanbale. Kaga kun saba a nan. Yana iya yiwuwa yana ba hanbale, kai kana ba shafi'e, ko kana ba hanafe, ko kai kana wata mazhaba daga cikin mazhabobin. Ko a ɓangaren aƙida yana maturidiya, kai kana ash'ariya, ko yana ash'ariya, kai kana maturidiya. Ashe kenan ana sabawa fahimta. Ko kuma misali ka ɗauki abin da ya shafi ɓangare daga cikin ɓangarori, a ce a mashabar ma ka ɗauki mashabin ahalul hadisi akan aƙidanka.
Na'am.
Kaga wannan waye ce maka? Ba wanda ya gaya maka wannan, kai dai kawai abin da ake isar maka da saƙo shine wato cin mutuncin nan da ake ita ce ake ce maka ba daidai ba. Ai yanzu yadda kai wa malamin, dama an ce karka saba da Ibn Taymiyyah, dama an ce karka ƙaurace wa Ibn Taymiyyah akan wasu fahimtar sa da yawa. Ko a inda ya faɗi wani abu wanda kana ganin shi kai ba haka ba ne a wajen ka, ka saba masa, waye tsare ka? Sannan waye taɓa ce maka ba a sabanin fahimta? Wato mu dawo cikin dariƙa. Idan ka ɗauki Shehu Tijjani yana sake hannu a sallah, Shehu Ibrahim yana qabdu.
Yana to na'am.
Eh, ƙwarai da gaske. Shehu Ibrahim yana qabdu, Shehu Tijjani yana sake hannu. To me zaka faɗa akan wannan?
To
Wato yana da kyau, amma saboda haka shikenan.
Ya yi wa ƴan ɗari ku sharrin kenan.
Eh, to yawa ita ce, to abun tambayar ita ce a nan. Ka taɓa jin wani ya buɗe baki yana zagin shi Shehu Ibrahim ɗin ko yana zagin Shehu Tijjani? A'a, ina so ka fahimci tarbiyyar da ake so ka gane a nan, idan malamin ka ka saba masa a fahimta ba shi ke nuna kuma za ka ci mutuncinsa ba. Na'am?
Na'am.
Wannan saƙo ya kamata ya fahimci irin waɗannan saƙonnin a bisa wannan babin, amma na san akwai abubuwan da shi kansa yana faɗan su, ya san zuciyarsa tana ƙaryata masa abin da yake faɗa. Amma shi kansa ya san abin da yake faɗa ba haka ba ne. Wato bambancin ita ce kawai bambancin yanayin sabanin fahimta. Sahabbai ma ai sun saba a fahimta. Amma cin mutuncin juna aka yi ko zagin juna aka yi? Wannan fa cin mutuncin da zagin ita kadai ake maka magana. Da kuma idan ka zo za ka yi magana akan wani, ka yi magana ta ilimi ka sauka. Wannan ita ce. In ka saba masa, saba masa mana, amma kawo hujjanka, kawo dalilinka. Amma kar ka yi zagi, kar ka ci mutuncinsa. Wannan ita ce kawai.
Na'am.
So saboda haka saƙon da nake isar masa, albishir ɗin da nake masa, wala babu inda babu sabanin fahimta, babu. Duk ɓangarori. Kai, Sarki Zaki, abinda nake so in gaya masa, Wallahi kowane ɓangare akwai sabanin fahimta.
Sosai.
Babu inda sabanin fahimta babu. Kuma tafiya matafiya ɗaya.
Ka ce sahabbai ma, na ga wani wai akida wani sahabbai ma ka ce an samu saɓani.
To kuma eh to.
Amma ba su zage juna ba.
Eh to.
Ba za ce huwa na sahabban ba wanda ya ce ɗayan shi huwa he, ba zage ba, ce wani bai kira malaminsa malalaci ba.
To, very good. To ka gani. Kuma Sarki Zaki, kaga waɗannan sifofin ko waɗannan kalaman da shi ɗin yake amfani da su. Idan da za a juya irin kalaman a ɗora su a kansa, nan kuma zai ce bai yadda ba.
Sosai.
Nan kuma zai ce shi ana cin mutuncinsa.
Ya je kotu, ya ce ya kai kotu. Eh, haka yake.
To saboda haka da Allah mutanenmu su dan mu dama damuwanmu al'umma su fahimci fa yadda matsalolin nan suke. Yawa mutane al'umma su fahimci yadda matsalolin nan suke. Ba a ce ka gano wani abu. Eh, saboda kai ka gano wani abu daga wannan shi zai baka damar ka fi kowa ba. Eh, ran da ka ji wannan kuma to ka samu matsala.
Akwai bidiyo na ƙarshe.
To na'am, bismillah.
Wallahi baka bance mu ba. Wallahi baka bance mu ba. Mun wuce nan. Wallahi mun wuce nan. Mu annabi mu shine manzon Allah. Shine in ya faɗa ba ma ja. In ya faɗa ba ma ja. Amma bayan shi kowa ya faɗa muna da ja, ko sahabi ne muna da ja. Sai in abin da ya faɗa ya dace da nawa na manzon Allah. Wallahi in ya saba masa mun bar masa, ko sahabi ne, balle Ibn Taymiyyah, balle Imam Malik, balle Shafi, balle kai ko ma waye ma. In da ba ku ce mai ku ƙara fahimtar mu, in da kun baro a nan ba wani yanzu mun kai nan ba miliyan. Wato yawancin waɗanda suke magana kan wallahi ba su wance mu ba, wallahi ba su wance mu ba, wallahi tallahi ba su wance mu ba. Kai wani lokacin na yi magana ma wani malamin ma bai ji magana na ba, sai bai ji a bakin wasu sai je dorar. Da ka riƙa da ina baka shawara kafin ka dorar da magana na ka ji ta sosai, ka ji daga farko ƙarshe, ka samu abun kamawa. Amma kar kawai ka je ka ji a tasha ko bakin wani muridinka ka ce an gaya maka. Ba haka ba ne, ba za ka yi mun adalci ba. Saurare ni tsaf. Kan nan abin mamaki ne ya ce wa ɗan izala maganar sa daidai da ɗan ɗariƙa. Kowa ya taso ku duba ikitar sa ɗin musake, ai Ibn Taymiya ya ce ta yi a samu lada, ai za a ba su lada kan son manzon Allah. To me son manzon Allah? Kuma na ta'arifin son manzon Allah. A mana ta'arifi son manzon Allah shine maulidi? In ce son manzon Allah kun yadda ba maulidi ba ne. Son manzon dan Allah da'atuhu fi ma amara wajtinabu ma naha anhu wa zajara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa alla yubadallahu lahu daima mamni lil majhul wa alla yubadallahu illa bima shar'a. Kar a bauta ma Allah sai abin da Allah shar'anta. Dubi son manzo Allah, kai masa da'a, abin da ya ce kayi kayi, abin da ya hana ka ka hannu, duk abin da Allah ya ce ya gaya masa aiko shi ka gaskata shi. Wannan shine son manzo Allah, ba maulidi a ciki. To Ibn Taymiya ya zo ya ce cikin maulidi ai son manzo Allah ne, mun bar masa kayansa. Shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, ba kuma aiko shi ba, kuma ta shiga ba za ta tambaye mu gare shi ba. Kan an tambaye mu je Ibn Taymiya ta ɓaci mana ma. Wala ta ɓaci mana gara man tabiya Ibn Taymiya. Mun bi shi akan bata ne, amma in ba bi shi kan bata ba yana aljanna sa muna aljannan mu insha Allah. Iyakar ta kenan. Ba ruwan mu da wani ya faɗi wata magana har ana kaba mana hujja da shi. In kuna son kafa mana hujja, ku kafa mana da Allah da manzonsa. Da Allah ku kafa mana hujja da wa? Da Allah da manzonsa, ba wani wanda ba aiko ba. Ah, to in kuna kafa mana hujja da Ibn Taymiya, ashe kenan banza muke so kanku da ke kuma da kuke kafa hujja da Tijjani da Abdul Qadiri. Mun zama ɗaya kenan. Duk shahunan ne ko ba shahunan ba ne? Aikin banza, aikin banza. Allahul musta'an. Za mu je ashurul hurumi.
Shayi.
To, ina.
Annabi baya zagi, amma kai kana zagi.
Yawwa, yawwa sarki.
Na'am.
Wato ka san babban matsalar anan ita ce.
Eh.
Idan ya koma shi yana gwada wa mutane kamar shi mai koyi da manzon Allah ne. Kuma abun mamaki yanzu misali yadda yake yin nan, mutane su fahimci cewa wai haka annabi yake, ba abun zarge ba ne ga annabi aka tura?
Wannan ni a iya gani na a ce wai annabi haka yake yadda yake yin nan, to lallai zai zama mutane da yawa za su koma ko ya sa mutane suna tuhumar annabi. Allah ya sawwaka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ɗai bai yi kama da irin wannan tsari ba, da ɗai.
Sosai.
Kuma amsar da nake so in bashi akan waɗannan zantuka na faɗinsa cewa wai sahabi ma in ya faɗi magana in bata yi muwafaka da maganar annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, to ba za su ɗauka ba.
Shirya zai zo kan sahaban kenan.
Yawa, abinda dama nake so kawai dai ya fahimta ita ce, dama waye ce masa duk maganar sahabi haka take? Waye gaya masa? Ba wanda ya ce masa haka. Su kansu sahabban me yasa kace suna sabanin fahimta? To kenan akwai fahimtar da tafi na wani kenan a cikinsu. Kai daga cikin sahabban akwai wayansu wanda sun halarci karatu gaban annabi a yayin da wasu kuma ba sa nan. Abu Huraira an tambaye shi me yasa ka yawaita hadisi daga manzon Allah? Yace ya kasance yana tare da annabi a lokacin da wasu sun tafi kasuwansu, wasu sun tafi kiwonsu, wasu sun tafi gonannakinsu, ma'ana wasu sun tafi harkokinsu, shi kuma yana nan jikin manzon Allah. To kaga ashe kenan zai ɗibi ilimin da wa'ansun kuma ba su samu a wajen annabi ba.
Gaskiya ne.
Haka ana samun wa'ansun kuma sun karanci abin da wa'ansun ba su karanta ba a gaban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To saboda haka dama waye ce wato malam, abin da Malam Idris bai fahimta ba fa, ba wanda ya taba ce maka sahabbai dama in sun faɗi magana ita ce kankat. A'a, ba haka bane. Eh, amma dai kar ka faɗe ta ta fiskar rene, ita ce maganar kawai da ni nake magana a kai. Kar ka rena wani sahabi ko ka faɗi wata magana akan wani wanda ya zo bayan sahabi kuma bawan Allah ne daga cikin bayan Allah da ake kyautata musu zato. In za ka warware maganar ko za ka saba wa shi wannan sahabin ko tabi'in ko magabacin a fahimta, saba masa ba sai ka faɗi kalma na reni a kansa ba. Iya maganar da mu muke magana kenan. Amma dama wa ya ce maka ba a sabawa da sahabbai a fahimta? Wa ya ce maka ba a samun sabanin fahimta da tabi'ai? Wa ya gaya maka haka? Ai annabi ne kaɗai shine wanda ba a saba masa a fahimta. Idan annabi ya ce kaza, to magana ta ƙare. Kullun yu'khazu anhu wa yuraddu. Kowa ana karɓa daga wajensa kuma ana mayar masa. Sai aka ce illa sahibu hadal qabri ko sahibu hadal qabri, in banda ma'abocin wannan kabari, ma'ana in banda manzon Allah ba. So saboda haka abinda dai muke so kawai ka fahimta, idan za ka yi naƙadin, ka yi naƙadi na mutuntawa. Kamar yadda yanzu kai idan aka zo ana maka naƙadi ba za ka so a ci mutuncinka ba. Yanzu misali kamar yadda ka zo ka ce Ibn Taymiyyah who was he, na san kai ba za ka so almajirinka ya ce maka who was you ba ko who is you ba. Tunda watakila Ibn Taymiyyah first time ko ka ce who was you, to shikenan kai kuma ba za ka so almajirinka ya ce maka who is you ba.
Wallahi da ranar Juma'a zai hau minbari ne zazzage.
Na?
Nace da almajirin sai ya gaya masa haka, da ranar Juma'a kuka minbari shi ya mutuncin almajirinsa.
Yawwa, to ka gani? To, wato abinda saƙon da kawai nake so in isar wa Malam Idris a daidai wannan lokaci, da Allah ina fahimtar da kai, kai ma ka riƙa sauraron mu sosai don ka fahimce mu. Ya kamata idan muka zo muna bayanin nan ka riƙa jin me muke faɗa, don ma ka ji daɗin faɗan wani abu bayan maganar mu. Kar ka je kana fassara bayanan mu a yadda ba haka suke ba. Kamar yadda kai yanzu ka aiko da sako cewa a saurare ka sosai, kai ka sani sai an saurare ka ma ake nakadi akan zantukarka.
Na'am.
Saboda haka ka ji da kyau, saƙonninmu dama tuni mun ma riga ka kasancewa sahabbu muke ma kawo cewa maganar saɓani akwai. Eh, akwai, amma ba wai saboda ka saba da mutum shine ƙofa na cin mutuncinsa ba. Saboda ka saba da shi shine ƙofa na zaginsa ba, ko aibata shi ba, ko faɗan zantuka mara kyau a kansa ba. Wannan ita ce saƙon da kawai muke isar maka. Yawa, kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda hasali ma sunnonin annabin ne amma kana kawar da shi. Yanzu kamar misali, ɗauki rawanin nan, kwanan nan ka sauko akan rawani, kana batu akan rawani.
Kana ƙoƙarin ka nuna rawani bidi'a ne. Bayan kuma gashi sunna ce, annabi ya ɗaura rawani.
Na'am.
Amma abun mamaki kuma, kai da kake cewa sunnonin manzon Allah kake karewa, kai da kake cewa koyi da annabi kake, amma sai gashi annabi ya sa rawani kake ƙoƙarin ka yi faɗa da wannan.
Sallallahu Na'am.
Tsakani da Allah, ai kaga ka wayi gari kana faɗa da sunnar annabi ma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka wayi gari kana faɗa da sunnonin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga sunnonin annabi kana faɗa da su.
Na'am.
To saboda haka abinda kawai saƙon da nake isar maka shi ne kawai duk abinda muke faɗa, in kana gani ba haka ba, ka dinga yadda ana zama da kai.
Sheikh Malam Tahir. Eh, barka da kade Malam Dahir Umar Suleiman yana gaisuwa, Allah ya taimake ka, Malam Dahir.
To masha Allah, muna amsawa ƙwarai da gaske. To sarki zaki, ina gani kamar lokaci yayi na mamu dan buɗe mu ba mutane dama.
Lokaci ya Awa 1 da minti 20 kenan.
Yawwa, to mu dan ba mutane ko da mintuna kaɗan.
To Malam Buhari, ta namba din mu. Jama'a za mu da kira. Kai da zaka kira za mu ka tsaya kan abin da shai ya tattauna. Amma ka zai kawo mana wani abin da a san da shi a nan ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Na'am, kola kan TikTok, ya sunan ka, daga nake kira? To Malam Isiyaku, kana tare da Ahmad Imam Bauchi kan wannan layi.
Masha Allah, sarki zaki, na ji da farko kana mura, Allah Ubangiji ya kawo sauƙi.
Amin, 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 amin.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Gaskiya ne, mun ji bayanai sosai daga wajen malam, masha Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Batun abubuwan da yake warware mana na batun Malam Idris. Ba shakka mutane da yawa sun riga da sun fahimci wannan malamin. Sai dai abinda ya rage yanzu ne abinda nake tausayawa annan mabiyansa ne, su ne nake tausaya, domin shi kan ai ya san abin da yake yi, ya san me ne yake tafiya, amma abin tausayin wa'annan wanda suke ƙara bashi shajin nan, wanda suke cewa Allahu Akbar ɗin nan, ni wallahi su ne nake ta tausayawa kullum.
Gaskiya ne.
Cewa wai su wani irin tunani ne suke yi suke
Wallahi maganan ka gaskiya ne. Kaga shi yana yi, ana akwai masu sponsor shi, suna ba shi kuɗi. Kuma su da suke yi su bai ba su kuɗin kuma fa, amma kuma shi kuma yana rudan su kan addinin musulunci haka, suna ta Allahu Akbar. Kuma gobe zo ya warware kansa. Jibi kuma ya hau ya ɗauko wani abu daban. Gaskiya ne, maganan ka gaskiya ne.
Ba ya kamata mutum ya fahimci wannan malamin kullum fa idan ya faɗi magana, gobe idan ya dawo kuma warware ta zai, amma kuma wai mutum wai ya ɗauki tasbinsa ko kuma in ce ya ɗauki jallabiyansa, wai ya je ya zauna yana ta ƙara zuga shi kuma yana ta ƙara hawa. Wannan abun ma gaskiya wani abun tausayi ne.
Sosai.
Allah Ubangiji ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
Amin. Amin.
Ina gaida shehi na, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, na gode sosai.
Mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode. Don Allah callers ku sai muna tare da Sheikh Man Daire magana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh ya Maulana Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki, ina maka barka da warhaka tare da kai da a Sheikh Al-Mujahid Imam Ahmad daga nan garin Bauchi.
Masha Allah.
Ina muku
Masha Allah.
Masha Allah.
To muna godiya, sannu da zuwa, Sheikh Tahir.
Wato Malam Ahmad, sai dai Malam Ahmad, sai dai in ce ma sannu da haƙuri.
Na'am, babu komai.
Duk lokacin da ya yi magana mai muni, akan yi haƙuri a zo a yi masa magana mai na hankali, na nutsuwa. Wannan ɗin yana da kyau, yana da ma'anarsa. A daidai lokacin da yake ce ma wai ana zaginsa, ana cin mutuncinsa ne, amma idan ka kwatanta maganganun da yake gaya wa mutane da abubuwan da ake gaya masa, sai ka ga a'a, shi yake cin mutunci, a'a, shi yake zagi.
Haka ne. Haka ne.
Yau waye bai ji mutumin nan yana kiran 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da a matsayin 'yan bid'a ba?
Wallahi.
Yau waye bai ji mutumin nan yana kiran ɓangaren Izalar Jos a matsayin 'yan gargajiya, su ma 'yan bid'a ba? Waye bai ji ba?
Na'am. Na'am.
Sarki zaki, wani tsoro ya ban mamaki shine
Thank you, my sister. Na'am.
Ɗaya daga mataimakin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Wato Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun.
Na'am.
Shi in ka duba halittansa akwai ɗan gurguntaka a tattare da shi. To aka je aka bada yana jan sallah haka. To ina gaya ma wannan mutumin har izgili da sallan su sai da yayi. Izgili da sallan da suke.
Eh, yana izgili da sallah.
Wallahi sallan da suke yi ba sai da ya izgili da shi. Wai sun yi haka haka, wai sun yi wani kaman doro sun kama yanta ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma ya zo yana sukan su akan wannan abun, Sarki Zaki.
Kash.
Sannan shi mutum ne wanda bai son a zauna lafiya. Yau kaga ya taɓa 'yan izalan Kaduna, gobe ya taɓa 'yan Jos, jibi ya taɓa Izala, gata ya taɓa ɗariƙa, yau ya taɓa gwamnan Bauchi. Ka fahimta? Mutum ya hau kan mimbari yana ce ma gwamnan ka kashe ni, in ka kashe ni wallahi ba za ka kwana kai ma a duniya ba. Ka kashe ni, kana kashe ni kai ma za a kashe ka.
Eh?
Wannan sunan shi wa'azi? To kenan ma mutum har yanzu ma bai yarda a kashe shi akan abin da yake yin ba. Imam Husaini da Yazid ya sa aka kashe shi, ba daga kashe shi ne ya mutu ba.
Na'am.
Amma kai kana ce ana kashe ka, kai ma gwamnan da ya kashe ka zaka abu.
Ah, tauhidin shi bai da aka kashe shi Allah ya rama masa ba, shi dai wani ya zo ya rama masa?
Eh, ɗalibansa za su yi mana, shine ma'anar hakan ai. Kana kashe ni, ai ya gaya ma 'yan izalar Jos. Idan suka kashe ni za ku ƙyale su ne? Kuma ba za ku ƙyale su ba. To shine ma'anan kai ma in ka kashe ni a ranar da ka kashe ni za ka, wai har yana kawo kissa ta Sa'id bin Jubair wadda wai Hajjaj ya kashe shi. Sarki Zaki, me yasa Idris yake da baki da yawa ne bai da tsayawa ɗaya?
Yana tuma
Yau kuma ya yana yabon Sa'id bin Jubair akan Hajjaj. Abun mamaki, wadda shi Sa'id bin Jubair tawaye yayi ma wannan gwamnatin ta Hajjaj ta Banu Umayya. Amma yau Malam Idris yana kiran shi yana ce waliyin Allah ne. Ya manta da a baya kuma Hajjaj bin
gobe ya zage shi. Gobe ya zage shi.
Ai mana. Sarki Zaki, wannan mutumin ko wato abin tausayi ne, in ka gan shi abin tausayi ne. Domin na rantse maka da Allah babu wani abu a tattare da shi sai kunyatan duniya da lahira. Ka rubuta wannan Allah.
Allah raba mu da haka.
Wannan kunyatar ta duniya da lahira tana tare da shi. Yau bari in gaya ma, in bai yi komi ba a duniyan nan kawai sai raina da Bahir da ya yi.
Na'am.
To sai Allah ya kunyata. In ba abin da ya yi sai wannan.
Wato ko ba komai wata rana an bar tarihi kenan.
Eh mana, ai manzo Allah ne yake bai tare da mu wanda bai girmama manya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu Sarki Zaki, ni a matsayina na dan Shi'a, na saba da Sheikh Bahir.
Haka.
Na saba da shi. Ni dan Shi'a ne, shi dan ɗariƙa ne. To amma don na saba da shi, an taɓa jin na zage shi?
Ah, ko alama.
To me yasa shi ba zai tsaya kawai a matsayin ya saba da Sheikh Tahir ba sai ya haɗa da zagi? Me yasa?
Shayi ba ma Sheikh Tahir ba ko a doke shi ɓangaren Izala. Shayi ba ma Sheikh Tahir ba, a doke shi ɓangaren Izala, malaminsa da ya zo yake kira shi lalatacce yanzu da aka samu da nan, Sheikh Ahmad Bamba. Ai ko shi kai baka taba zagin sa ba.
Shine ga Sheikh Jingir. Ban taba zagin Sheikh Jingir ba.
Na'am.
Amma aqidan mu ba ɗaya bace.
Na'am.
Saboda wasu sun ɗauka wai sai ka zagi mutum ne yake nuna kun ba ku tare da shi. Dan me yasa? To hatta shi kansa Idris din ai bani zagin sa.
Haka.
Sai dai in yazo yace abu fari ne in ce baki ne bisa hujja kaza. Ba zagi, shi kansa ba a zage shi ba.
Na'am.
To shi kansa ba a zage shi ba, balle wani kuma. Sannan yadda abin da ya sa kwanan nan zaka ji ina yawan ce dan bid'an Dutsen Tanshi, abin da ya sa Saboda hanyar da annabi ya bi daban, tasa daban.
Tasa daban, nashi bidiya ne.
Hudubarsa daban da ta annabi.
Nashi bidiya ne.
Annabi shi yana girmama shugabannin manya, waɗannan shugabannin manyan ko da
Jama'a, bayan ma ɗaya za mu da kira ɗaya ne, ku yi haƙuri, a lokaci ya ja, ya kamata mu fita.
Shi kuma yawa yawa Nake cewa, sarki zaki.
Eh, bismillah. Na muna tare da kai.
Kuma Kuma shakka a matsayinsa gaban wasu.
Sarki.
A.
Misali a
Ok, sarki.
Kuma shek Zakzaki a matsayin
Na'am.
Shi kuma annabi kaga yana girmama shugabannin waɗanda har ba musulmai ba ma. Waɗanda ba musulmai ba ma shugabannin su annabi yana girmama su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma har shugabannin musulman ma baya girmama su. Saboda haka hanyar da ya bi daban, ta annabi daban. Shi ɗan bid'a ne, takakken ɗan bid'a.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Kuma in ƙarya ne a tambayi Malam Baffa Hotoro. A ji amsar da ya bayar, ya ce idan Idris yana huɗuba za ka iya yin ciniki da za ka iya ciniki, za ka iya saye da sayarwa.
Ka kai kasuwancin ka. Na'am. Na'am.
Don taɗi da surutu da gulma da kazafi da zage-zage ke a sunan huɗuba.
Duk ana yi, duk ana yi cikin masallacinsa. Duk ana yi.
Yawa, to wannan shine.
Duk ana yi.
Saboda haka Sheikh Ahmad, barka da ƙoƙari.
Mun gode.
Allah Ubangiji ya ci gaba da dafawa.
Amin.
Amin, amin, Sheikh Tahir Suleiman. Sheikh Tahir Suleiman.
Eh, Sheikh,
Kana ji na?
Eh.
Ina ji wallahi.
Ai batun da ka kawo na farkon nan da kake cewa yanzu ya zo yana so ya fake a bayan Sa'id bin Jubair. To ka san wallahi idan ka ɗauki karatuttukan Malam Idris baki ɗaya, in mutum da zai natsu ma zai huta ma raddin, zai riƙa kawo zantukansa zalla yana warware kansa, yana raddi wa kansa ne.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne.
Wato a yanzu ba kafa masa hujja, a shi da kansa zai shi da hujjar
A'a, zai ta raddi wa kansa ne kawai.
Sarki zaki, Allah ya kai mu ranar Talata.
Allah ya kai mu. Akwai wanda na ji malam yake cewa wai inda aka za ku yi masa ai ko Qur'ani duk wa duk aka lisa wai aka za ku yi masa ai ko Qur'ani ma yana warware kansa, in ji shi fa. Sai kai mutumin nan ya ci wuya. Qur'ani yake cewa yana warware kansa.
Ai ba muna ɗauko ɓangaren maganarsa mu bar ɗaya ɓangare ba ne, ba haka muke masa ba.
Na'am.
Ai mu muka ɗauko maganarsa cikakke, kammalallen maganarsa da ya akan abu ne. Ya kammala.
Na'am.
Kuma mu kawo cikakken magana kammalalle wanda ya rusa wannan abu.
Na'am.
Yanzu misali, in Allah ya kai mu ranar Talata, sarki zaki, zan ba da misali, ina ga da wani abu guda ɗaya.
Na'am.
Akwai abin da ya ɓaci cewa kamar ma kafirci ne abu, amma kuma yana kira a yi abu.
A'a, mutumin Allah ya kai mu. Allah ya kai mu insha Allah. Mu gode, mu gode.
Annabi ma ya yi yaƙi da abun ma, ya yaƙi abun, haka ya ce.
To kaji?
Ya yaƙi abun.
Kaji?
Amma shi kuma ya shiga yana cewa a yi abun. Zan zo in gaya ma.
Allah ya kai mu.
Ƙarara.
Allah ya kai mu.
Amin ya To mun gode.
Allah ya kai mu. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode. Kola, don Allah ka jira, haƙuri malam ya dawo. Lokaci na yau ya ja sosai sosai sosai. Mun samu matsalan network ga malam. Mu yi haƙuri, zai shigo yanzu in Allah ya yarda. Mu yi haƙuri, zai shigo yanzu. Network malam ya ba mu matsala. Mu yi haƙuri, malam ya shigo yanzu. Mu yi haƙuri, malam ya shigo yanzu jama'a. Zai shigo yanzu.
To, in ba mu samu shigowa malam ba, she mu yi addu'a kenan mu tashi. Kola, ka yi haƙuri. Kola, kana ji na?
Ina jin ka, Sarki Zaki.
Eh, mun samu matsalar network wurin malam ya sauka.
Okay.
Eh, shi sa to yaya za mu yi kenan, kola?
Yanzu to mu bari in ya sauka, sai mu in ya samu network nashi ya dawo, to sai mu sake kira ba.
Allah ya saka maka da alkhairi da ka fahimci haka. Na gode sosai. Allah ya saka maka da alkhairi. Wallahi na ji daɗin kan da ka, domin wani ya ga an ajiye shi kan layi ya daɗe kuma ba shi dama ya yi magana ba. Ko da yake dai jama'a suna jin ka yanzu. Mun gode da fahimtar ka da kai. Ka kuma in ba shi nan ba wanda zai iya baka amsa. Ka gane?
Eh, gaskiya ne.
Na gode. Amma ya sunan ka zaka kai magana kaɗan jama'a su ji ka.
Sunana Ilyas Minallah Abdullahi.
Malam Ilyas Minallah, Allah ya saka maka da alkhairi. Jama'a, Malam Ilyas Minallah yana da tambaya amma network din malam ya sauka. Shi yasa za mu yi addu'a mu ma mu tashi in Allah ya yarda, kamun malam ya zo sabon sati, waɗanda ba su yi masa tambaya a cikin karatunsa na yau ba, alkawari ne na sabon sati za su yi tambayan yau ma a cikin karatun sabon sati insha Allah.
Sarki Zaki, dai sunana Ilyas Minallah, na ma yi na rubuta abubuwan da ya kamata in tambaya, to kuma network din ba matsala.
Wayo, to ka ajiye in Allah da Allah ya kai mu sabon sati.
To ba kuma na gode sosai.
Masha Allah, Malam Ilyasu, masha Allah, mun gode sosai, mun gode, mun gode. Okay, jama'a za mu tashi a nan. 'Yan Facebook gaba ɗaya da ke jin mu, muna muku godiya sosai, sa'annan 'yan TikTok kuma muna muku godiya. Za mu sauka kan haka, in Allah ya da Allah ya kai mu sabon sati ranar Lahadi za mu ci gaba da malam. Sannan kuma muna ma an ce wai Christmas, to yanzu mun shigo Happy New Year. Sabon shekara na 2024 da za mu shiga na 2024 da za mu shiga nan, Allah sa mu shiga da alkhairi, Allah ya mana arziki masu albarka. Ga malam ma ya dawo. Okay. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Sarki Zaki, na dan samu matsala da zu.
Eh, shek ai magana malam Dahir na a yi mana taliki, a mana addu'a saboda lokaci ya
Time din. To alhamdulillah. Eh, to alhamdulillah. Eh, ina gani Sarki Zaki kawai za mu tsaya sai mu yi addu'a. Eh, Allah Ubangiji, Allah mu dai fatan mu shine waɗannan da ba su gane ba suke gabansa, muna fata Allah ya ganar da su.
Amin.
Su ne waɗanda suke cikin matsala babba. Eh, ka san kuma da ke ka san yawanci za ka ga yara ne ƙanana waɗanda yanzu suka taso, kuma da shawarin ma da nake ba su da Allah su daure su je suna karance-karance zai ɗan fi musu. Eh, shawarin da nake ba su kenan, amma gaskiya akwai matsala sosai a dangane da abun da shi Malam Idris ya ɗauko yake yi. Allah Ubangiji ka gyara mana.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sarki Zaki, ina maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya biya bukatu na alkhairi baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Allah, mun gode, mun gode, Allah ya saka da.